ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin yardansa da amincewarsa ya sake haɗa fiskokinmu a wannan safiya mai albarka. Ba don komai ba sai don ɗorawa daga inda muka tsaya a wannan karatu da muka ɗauko, wadda wannan shine darasi na 128. Muna roƙon Allah mai girma da buwaya, duk hanyoyin da shi yake bi ya ɓata wa bayan Allah ayyukansu wajen riya, sum'a da girman kai, koyi ba don Allah ba, Allah ya kare mu. Muna roƙon Allah dukkan waɗanda ba su da lafiya na gida ko na asibiti, maza da mata, Allah ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suke da lafiya ya ba su ikon da'a wa Allah da lafiyar da ya ba su. Waɗanda suka gama gidan gaskiya, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. In ta mu ta zo, ya sa mu cika da imani, ya sa mu cika da la ilaha illallah. Muna nan a cikin suratul Nisa'i. Yau da yardan Allah za mu tashi a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, faqatil fi sabilillah, wanda ke da alaka da ayoyin baya. Mun karanta ayan afala yatadabbaruna alqur'ana, mun ciro dukkan wasu abin da ya dace mu cire game da wannan aya afala, wadda mun san cewa alif alif a cikin Alqur'ani guda 27,688, hamza kenan mai hula, yayin da alif zalla wadda ba mai hula ba tafi yawa, 52,656. Ayoyin da suka fara da alif a dunkule 1218, amma hamza guda guda 400 ne da guda 17. Allah maɗaukakin sarki ya ce, afala ya tadabbaruna alqur'ana, shin ba za su yi tadabburi na alqur'ani ba? Ba za su bibi ma'anonin alqur'ani su yi aiki da na aiki ba? Walau kana min indi ghairi llahi, qur'anin nan fa da a ce ya zo daga wajen wani wanda ba Allah ba ne fa. Wai me alqur'ani ne ma? Qara'a yaqra'u qira'atan wa qur'anan, ko abin karantawa. To karanta shin nan, in dai za a karanta shi babu tadabburi da bibiyan ma'anansa da ji a jikinka cewa wai da na karanta shafin nan me Allah yake so a wajena, in dai ba za su yi haka ba, to menene amfanin karatun? Allah ya ce, afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah. Da a ce qur'anin nan fa daga wajen wani ne wanda ba Allah ba, da wajadu wadda ake musu maganan ya tadabbaruna, da sun samu fihi a cikinsa ikhtilafan kathira, saɓani mabambanta masu yawa da ka dinga gani. Amma qur'ani kwata-kwata babu aya mai cin karo da wata aya. Wani ya ce akwai innaka la tahdi man ahbabta, haka Allah ya faɗa wa Annabi Muhammad. Sannan kuma ya ce mishi wa innaka la tahdi, ya ce baka shiryarwa, nan kuma ya ce kana shiryarwa. Don Allah cin karo ne? Duk wanda ya fahimta ya san hidaya kala biyu ne. Shiriya, akwai shiriya ta ka nuna wa mutum hanyar tsira, akwai kuma shiriya ta ka sa mutum a hanyar tsira na dole dole, wato ka tsira tas da shi. To Allah shine mai tsira taswa, ko ka hau hanya in bai tsira tas da kai ba, babu mai tsira tas da kai. Shine Allah madaukakin sarki ya ce walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani masu yawa. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni, an koma labarin munafikai, da a ce wani labari zai zo musu na daga zaman lafiya ko kwanciyar hankali, awil khawfi, ko labari na tashin tashina, aza'u bihi, ba jira yanzu za su yada. Sai sa aka kira rediyo da suna miziya, saboda ita ce matattaran yaɗa labarai, miziya. To aza'u bihi, da za su yada yanzu nan, da ka ji a Globe FM, ka ji a Albarka, ka ji a Eagle, ka ji a Albishir, ka ji a duka. A karama rabbuka. Walau radduhu ila rasuli, in abu ya shiga musu duhu, da za su ɗauki wannan abun ɗungurungum a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke raye. Allahu akbar. Su mai da shi zuwa ga manzon nan. Su fa sun more kai. Alƙur'ani da Allah ya ce afala ya tadabbaruna alƙur'ana, in ka duba da kyau za ga duk wani annabi ai ya zo da mu'jiza. Amma don Allah da Annabi Musa ya tafi, tis a ayatin bayyinat da Allah ya ambata, ko da sannan Annabi Musa a gidan tarihi akwai wanda ya taba gani?
To ina take? Ba wanda ya taɓa tunani wala Allah. Macijiyar Annabi Musa mutuwa ta yi, ina kabarinta? To waɗannan ababe duk annabin da ya zo, idan ya zo sai ya tafi, sai Allah ya tafi yadda wannan abin da ya zo da shi ɗin. Amma mu annabi su salama da ya tafi, sai Allah ya bar mana ‘yan gatan Allah, ya bar mana Alƙur'ani, ya ce ku ci gaba da morewa, ka karanta ka samu lada. Alƙur'ani yadda ka san kiwon kifi malam, ka san kiwon kifi, in kana cikin kiwo kwana 3 sai suka mutu, kenan dubu a miya. In suka girma za su ƙara hayayyafa, ka ji ana labarin kilo kilo. To Alƙur'ani in ka karanta shi malam, in Allah ya ka karanta Alƙur'ani, ko ba dan Allah ba ne, ko ba dan Allah ba ne ka karanta shi, zaka faranta wa wani rai ya zamto shi ka samu ladan faranta mishi rai. Saboda annabi ya ce ko da sanya wato fissai menene tabassumu ka fi waje akhika sadaqa, kawai kai murmushi dan uwanka yayi farin ciki da murmushin da kai kawai sadaka ce. Ballantana ka yi ce ka ji daɗi. To Alƙur'ani babu asara, in ka karanta shi lada, in ka yi amfani da shi lada, in ka saurare shi ana karanta shi lada. Wai har sai da malamai suka samu saɓani tsakanin karanta shi da sauraron karanta shi, wanne fi lada? Wanne fi lada? Allah. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ɗin nan ne fa. Wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una. Ta istima' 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 duka ji suka yi, sai kuma suka dawo manyan mutane sakamakon jin. Waye ya zamto ya dawo babban mutum saboda karatun Alkur'ani? Inna hadhal kitab yarfa'u bihi, ko kuma inna menene a hadisin nan, inna Allah yarfa'u bi hadhal kitabi aqwaman wa yad'u bihi akharina. Karatun wani in ya karanta ya halaka, wani in ya karanta ya rabauta. To kaga ashe amma sauraro, duk wanda ya saurara rabauta yake. To ana ta maganganu, me yasa an zo sallah da a ce sauraron, ko in ce karatun ya fi sauraron, da an zo liman yana nasa muna namu. Amma ka ce ku saurara, ku yi tset, fastami'u lahu wa ansitu. Malam, sauraron gaske kuma la'allakum turhamuna nan kawai Allah in ya ce maka la'allakum kawai an ma shige an wuce. To kaga kenan Alqur'ani tunda Allah ya bar mana, ana so mu ta karanta shi, mu ta sauraron shi. Wallahi a zamanin baya sai sa wani ci gaban ma shiririta ne. Baya kaɗan limaman da suka shahara a Saudiya na da su ne har yanzu da suke tashi. A baya kaɗan kaga dai yanzu abin ya fi kusa, amma a baya kaɗan za ka samu makarantar hadda, ɗaliban hadda sun san muryoyin malamai makaranta Alƙur'ani. Amma yanzu da nan ce Sheikh Ibrahim Al-Akhdari, wai shiru. Yanzu sabbin makarantar nan duka ana mana hasaran isowan karatunsu, saboda ba a ma jin karatun. Ko wa'azi aka yi, kafin a dawo daga wa'azi a nan garin ana daga kaset ya yaɗu. Amma yanzu kai rabon kama da kaje a tura maka wa'azi, duk wani wanda ke sana'a tura wa'azi ma ya canza sana'a, in ba ka bai ci abinci ba. To kaga hakikanin gaskiya Alƙur'ani Allah ya bar mana ne don ya jarraba mu. Za mu ci ko ba za mu ci ba? In muka tsallake jarrabawan nan, in Allah ya yarda sai ka gamu da alkhairin Alƙur'ani a filin alƙiyama. Ai muna karantawa, Allah ka sa Alƙur'ani ya zanto sanadiyan ceton mu ko? To wallahi Bakara kawai da Ali Imrana suna zuwa su dinga hira wa mutum a cikin kabarinsa, amma sai yana karanta su. In baka karanta su sai dai ka ji ana nishaɗi a gefe kawai. Malam wane makwabci. Allah ya gafarta mana. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Muka yi bayani akan istinbat, shine ciro hukunce hukunce a ƙarƙashin aya. Al-Imam Shafi'i da girmansa, kun san Allah madaukakin sarki ya buɗe mishi ƙwaƙwalwa ya fara karatu.
Ɗaya daga cikin magabata ya ce, wallahi hadisi na karanta rabin layi, na samu Imam Shafi'i nake mishi tambaya akan wannan hadisin. Ya ce wallahi sai da ya cire min hukunce-hukunce guda 80 a ciki. To ni ko ɗaya ban samu ba. In muka karanta kawai yadda abin yake haka kawai muke sakewa. To an ba wa Annabi sallama jawami'ul kalim. To istinbat ɗin nan shine ka ga abu sai ka ce okay, kuma na fahimci fa kaza a ƙarƙashin kaza, sannan na fahimci kaza a ƙarƙashin istinbat. In aka baka labari, to me ake so game da labarin? Kawai ana baka kai ma ka watsa? Akwai wadda watsa shi ma fitina ce, akwai wadda kuma watsa shi alkhairi ne. Kamar a zamaninmu idan aka yi wa mutum haihuwa sai ga ya ɗaura hoton jariri a yanar gizo. Wallahi matsala ce, kuskure ce, kuskure ne. Mu yi haƙuri mu ɗaliban ilimi, mu bar mutanen gari su yi in ba mu da halin hana su. Amma kai ɗalibin ilimi don ama haihuwa ka ɗaura hoton jariri a yanar gizo, ka kula da wannan. Ko ba komai akwai masu kambun baka, akwai masu aino, akwai su wadda in yayi magana bai zai faɗa alkhairi ba dan ya ga wani abu. Kai ko fa abin hawanka ne in ya ce kai motar nan ta mun kyau, sai ya samu matsala. Tunda in ka gani ko mutum ka gani ya burge ka, ka ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Duk addini ya karantar da mu. Allah ya ce wa idza ja'ahum wawun 25,673, amma ayoyin da suka fara ita 2232. Amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba don falalar Allah subhanahu wa ta'ala akan ku ba, wa rahmatuhu da kuma rahamarsa, lattaba'tumush shaytana, wallahi da kun bi shaytan. Illa qalila, an samu saɓani a fassarar illa qalila. Illa qalila mafi rinjaye shine in ban da kaɗan a cikin ku, kaɗan ne kawai ba za su bi shaytan ba. Sai Allah ya ce faqatil fi sabilillahi. Kun ga an koma wannan, an zo lokacin da Abu Sufyan bin Harb aka yi yaƙin Uhud, shikenan, wato aka yi yaƙin Badar. Abu Sufyan bin Harb bayan an dawo, shikenan sai Abu Sufyan yayi alƙawarin cewa fa sai an koma. Da ya ce sai an koma, to tunda yanzu su suka ce da a yi, dama kun san Badar Annabi sallama kamar yadda makaranta Nabiyur Rahmati sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai fita da nufin yaƙi ba. Yawanci yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yaƙin Tabuka. An Abdullahi bin Ka'ab bin Malik wa kana qa'ida Ka'ab bin Bani hina amiya qala sami'tu Ka'ab yatahaddathu hina takhallafa an qissati Tabuka lam atakhallaf an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin ghazaha illa fi ghazwati Tabuka wa lam yu'atib ahadan takhallafa anha innama kharaja Rasulullah yuridu 'ira Quraish hatta jama'a Allahu bainahu wa bain aduwwihim ala ghairi mi'adin wa laqad shahidtu ma'a Rasulillahi laylatal aqba hina tawathaqna ala al-islam wa ma uridu anna li biha mashhad Badr wa in kana Badran adhkara fi an-nas minha kana min khabari anni lam akun qattun aqwa muhallu shahid. Annabi bai fita da nufin yaƙi ba. Haka wannan yaƙi na Badar Annabi bai fita da nufin yaƙi ba, amma me ya faru a ƙarshe? An yi yaƙi ko ba a yi yaƙi ba? An yi nasara ko ba a yi nasara ba? To yanzu su sun fita za a yi yaƙi. Sai Allah ya ce to tunda sun fito, to faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka. Allah ce kai yaƙi don daga kalmar Allah. La tukallafu illa nafsaka, wato ba abin da la tukallafu illa nafsaka, kar ka ƙyale jihadi. Abin nufi la tada jihadal aduwi wal istinsal lil mustadafina min al muslimin min al mu'minina walau wahdaka. Kar ka ƙyale su, kar ka kauce ko da kai kadai ne a dunkule. Allah bai zai ɗaura mishi abin da ba zai iya ba. A je a yi, a je a buga. Wa harridil mu'minina, idan an samu masu laɓewa ka kwaɗaitar da su a fita fa a yi. Asallahu an yakufa ba'sal ladina kafaru. In ka ji an ce asallahu a nan ba wai asa na wala Allah ba ne, tabbas ne. Eh, tabbas Allah madaukakin sarki dai karya lagon waɗanda suka kasance sun kafurta. Wallahu ashaddu ba'san, Allah fa ya fi su tsanani, Allah ya fi su ƙarfi. Wa ashaddu tankila, kuma Allah ya fi su iya uquba. An ce at-tankil yana nufin uquba. Sai Allah ya ce man yashfa' shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan Yakul lahu kiflun minha. To, malaman tafsiri sun kai ruwa rana a daidai nan aya. Suka ce Abdullahi dan Abbas ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan, duk wanda ya ceto ceto mai kyau, abin nufi nan ya ce al-islahu bainan nas, shine daidaito tsakanin mutane. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, wanda kuma yayi mummunan ceto tsakanin mutane, shine yawo da annamimanci a tsakanin mutane. To wanda yayi na alkhairin yana da kyakkyawar rabo a bisa ga haka. Wanda yayi annamimanci ya yada gulma, to yana da wannan sakamakonsa mummuna. Menene muke so mu ciro? Kaga annamimanci, kaga yada alkhairi, to ayyuka ne guda biyu waɗanda ba su haɗuwa. A same ka kana annamimanci kuma kana yada alkhairi, kai malam, kai kai kai, a haba haba haba, dawo dai. In aka ganka kai annamimi ne, to annamimi ba a jin alkhairi a bakinsa. Idan mutum ya zo maka da gulma, ai kaza kaza kaza, kar ka ce haba haba, sai sa mana na ga kaza, to shikenan ka hau. Yana zuwa ma da gulma, ka ce ai na sani, ka sace mishi gwiwa sosai, amma ka ɗauki darasi, saboda wala Allah yana jira yadda kai ya ɗauka kuma ya mayar. Dama shi abin da ya zo maka da shi kenan. Menene wato riban annamimi? Ribarsa ita ce idan ya kai fa ya kawo, to ya burge shedan. To duk wanda ya yi sulhu tsakanin mutane ko da da ƙarya ne, ka san wai ya halatta a addini idan aka samu matsala tsakanin miji da mata ko saurayi da budurwa, ka je can ka je can ka ɗan yi kus kus kus, ka ce ai in faɗa miki, ce mun fa yayyara Allah Allah, kawai jira yake ki mishi magana, amma shi kan ya takura. Alhali ai haka ne, sai ga ya ɗan sauko yiwu kamar wani dama an ɗaura shi a antina. Sai ka koma ka ce mata ai in faɗa miki jiya ma ce mun yayi yana gamuwa da ke kan ji wani ras gaba ɗaya ya gaji. In ka haɗa nan ka haɗa can, in aka haɗu ɗan wannan saƙon da zai isa a ɓoyen, to ai an gama bayani, shi kenan lami lafiya da gaji kawai, ai dama jira nake kawo magana. To ya halatta ka zagaya ka ce in ka tabbatar yana son ta, ka tabbatar yana tana son shi, to ka san yadda za ka yi a samu alaƙa mai kyau. Amma in ya zamto annamimanci za ka dinga yaɗawa, to gaskiya za a samu akasi. Kuma ina ba ku shawari ku abokai na ɗaliban ilimi, kar miji da mata su zo suna neman, wannan ya zo yana neman shawari a wajenka, ko wannan ta zo tana neman shawari a wajenka, ka ce saki yar banza. Na rantse maka da Allah sai wata ran ta ganka akan mimbari kana wa'azi, za ta ce munafiki, za ta ce munafiki, da yanzu mun rabu da mijina. To in ta zo shi ma in ya zo ka ce abin sai da haƙuri, ka ba shi ɗin rantsi, kar a kai ga rabuwa. Kuma ana maimaita muku cewa ba a sulhu wa miji da mata a tare. In kana so ka ji abin da ya faru tun zamanin Shehu Shagari, wallahi ka zo. Hatta wata fa, hatta wannan antenonin jirgin sama da aka saka mana a unguwanni, duk anguwa yanzu ka shiga ga ƙi jajayen wuta yana harbawa na wutan NEPA. Kur jirgi ma wajen yayi mistake ya sauka muku a unguwa. To kaga kowannan sai ta maka complain akan ai baya sa kuɗin katin wuta, ai kaza, ai kaza, ai da kaza da sai ta ba da labarin matsalolin ku tun ranar aure har zuwa yau. Saboda ba ta so a kifa ta, ba ta so a yi nasara akan ta. Shi ma haka. To irin abin da muke yi kenan yanzu. Ko muƙabala muka je muna munazara da ni da kai, wai damuwa na wai in yi galaba, ka ji hauka. A'a, magabatan mu cewa suke Allah ka ɗaura gaskiya a harcen abokin karawata saboda in fahimta. Ka duba zuciyarsu. Amma mu bari mu je sai na ƙure shi sai ya gane baya da wayo. Wallahi mummunan zuciya ce. In da ka yi munazara ba don Allah ba, sai Allah ya tsaye da kai ka mishi bayani. Man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Allah madaukakin sarki ya kasance bisa ga komai muqitan. Wasu malamai suka ce muqtadiran, mai kaddara ne. Wasu malamai suka ce a mai ciyarwa ne. In mutum ya shiga halin ha'ula'i, Allah zai bashi mafita. Muqitan, Duk wani wanda ke bukatan qut, abinci, to Allahu huwa alladhi yaqutu ko yuqitu, Allah ne mai bashi abincin. Kafa bil mar'i ithman an yudayyi'a man yaqut. To kaga muqita. Wa idza huyyitum, Allah ya ce idan za ku yi gaisuwa, bi tahiyyatin, da gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, ba bi ahsani minha ba. Ismu tafdil, sunan da ke zuwa a matsayin in an ce kabir, menene wanda ya fi kabir? Akbar. In an ce saghir, me ya fi saghir? Asghar. In an ce faqir, wa ya fi wanda ya fi faqiru talauci? Afqar. In an ce tawil, wa ya fi wanda ya fi tsayi tsayi? Aqwal. An fahimta? To idan ka samu ismu tafdil, Hamid, Ahmad, in ka same shi, to shi baya ɗaukan tanwini, baya ɗaukan kasra. Idan aka samu harful jarri da jiya muka buge a Arabiya, to shi ba a mishi kasra, sai dai ka ce bi ahsana, ba za ka ce bi ahsani ba. An fahimta? Yawwa, akwai cikin maganganu za ka iya ji ya bijiro maka ahsan, afdal. Uridu an abda'a bi afdala, kar ka ce bi afdali, bi afdali, a'a, shi baya ɗaukan kasra, baya ɗaukan tanwini. To bi ahsana minha, sai Allah ya ce ku maimaita sallaman nan, ku kawo wadda ya fi wadda aka muku. In an ce assalamu alaikum, ku ce wa alaikumus salamu wa rahmatullah. In an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ku ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan an faɗa, galiban ina ji ana cewa ta'ala a sallama, wadda kuma babu shi a sallama. Amma magana na yau da kullum daga iya cewa innal hamdalillahi ta'ala, amma a sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shi din ne annabi bai karantar ba, ba matsala ba ce, amma dai ba irin na annabi ba. An fahimta? Ka san wani da zai ce maka to ta'alan ne matsala? Ba matsala ba ce, ni na ce maka ba matsala ba ce, amma ba irin na annabi ba ne. Ɗaya. Na biyu, in an mana sallama sai ka ji mun ce amin wa alaikum assalam, shi ma babu shi. In wai in da ka yi addinin irin na annabin, to dole ka yi irin nashin. Tun da ya shi ya koya maka, to kar ka fi malam iyawa. Shi malam yana da malamin, malamin kuma Allah ne ya sanar da shi. Tunda haka ne sallama, tunda dai in ka zo sallah, yawwa, alhamdulillah da Allah ya tunatar da ni. In an zo sallah, sigogi na sallama daga farkon su har ƙarshen su, ko da assalamu alaikum kai ka san yayi ko, amma babu salamu alaikum a sallah. Salamu alaikum babu shi a sallah, saboda larabcin ma la Muhalla laha min al-i'rab. Salamu alaikum jumla ce gairu mufida. Kaga in ba good sentence ba ne, to bai kamata ka karkare sallanka da ita ba. Sai dai ka ce assalamu da alif da lam, assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan ka sake assalamu alaikum wa rahmatullah. Kar ka ce salamu alaikum. Dama assalamu ne ko salamun a maganan mu na yau da kullum. A sallah kuma assalamu ne. Ya fito? Sannan ka taba ji an ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh? To tun da ka ji ba a cewa ta'alan a sallah, kai ma a cikin hidimanka cire ta'alan ka ajiye ta. Sannan amin wa alaikum assalam, wasu a ɗabi'a ce, al'ada ce, saboda tsammani ai addu'a aka min. In an maka addu'a, akwai addu'an da ai in an yi ma ba amin din ake cewa ba. Ya Allah, sai mu ce ya Allah. Saboda haka ya Rab, kar ka ce amin, a'a, ya Rab. To ba ko ina ba ne kawai in an ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah ka ce amin wa alaikum, a'a, bar amin ɗinka. Wanda za su ce maka amin ɗin sun riga sun faɗa, kai yanzu jira ake ka dawo min da nawa. To Allah cewa yi fa hayyu wa idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha. In babu ahsana minha, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, to kaga babu wani wa taslimatuhu wa tumi'inanuhu wa babu su. Tunda na zo wa barakatuhu, sai Allah ya ce awruduha, ko ku dawo da wannan sallama. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba. Allah madaukakin sarki ya kasance isasshe, mawadaci game da komai. Sallama a addinin musulunci, sallaman nan kawai da kuke gani, wallahi akwai wani professor da ya yi bincike ya ce mafi girman maganin corona shine sallama da kyakkyawan niyya. Corona virus. To sallama ɗaya daga cikin alamomin addinin musulunci ne.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi, as-silm as-salam ko shine as-silm ɗin nan. Sannan ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha. Alamar musulunci kenan. Mu ma mun sani tun muna yara, mun san akwai wani gida da muke a unguwarmu, wani gidan sama muke kiran da gidan da suna gidan Anna. Ko kiristoci ne a ciki ko ba kiristoci ba ne, mu dai kawai gidan Anna muke cewa. Na taba zuwa gidan, na ga buta kawai na ɗauko na kawo gida. Aka ce lafiya? Na ce a gidan Anna na gani. Almuhim wannan to me za su yi buta? Ashe wai nasu ne. To in ka je gidan da ba gidan musulmai, in ka je gidan kiristoci, galiban mun saba sai ka ce excuse, su ka zan turanci ne yaransu. In ka zo gidan musulmai fa, kai ko talla kake, alal akalli za ka ce sallama dai. In kuma gidan da ba musulmai ba ne, akalla ka gira masu ka ce gafara dai. To tunda sallaman nan Allah ya ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu, to in gidanka ne fa, sai Allah ya ce wa tusallimu ala ahliha. To tastanisu din ne in dai gidanka ne, gafara, assalamu alaikum. Shi babu wani isti'nas, wani jira, a shiga kawai kai sallaman ka. Amma gidan da ba gidanka ba, to ka tsaya, in an ce shigo ka shigo, in an ce koma ka koma. Innama ju'ila al-istizanu min ajli al-basar, saboda ido abin da zai iya gani, sai sa aka sanya istizan, neman izini in ka zo shiga. Eh, saboda mutum a cikin gidansa yana da tsarin, yana da daman yayi yadda yake so, saboda gidan shine sutura. Yana daga cikin kurakurai, za ga manyan malamanmu gidansu ya dawo ƙofa wa kowa, duk wanda kawai da ka gagar gane waye dan gida, kuma za a je a samu iyalansa, ‘ya'yansa babu lullubi. Wannan duk wanda yake da wannan tsari ya kamata a ce ya gyara ya seta, saboda Allah zai maka tambaya a kansu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal Imamu ra'in huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Annabi bai shiru ba, sai ce war rajulu ra'in fi baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Saboda haka tunda haka ne, kar gidanku ko dan wake ake sayarwa a gidan a sa doka. To balantana ba ma gidan dan wake ba, daga gidan babban mutum ne an sa jami'an tsaro, amma gidan babban malami kowa ya shiga yadda yake so. Gaskiya kasan wani abun ko da ya taba ni haka nan bayan da na iya haka nan fyauɗa kaina, dama shi ma wanda zai faɗa maka magana dama faɗan ne aikin shi, faɗan ne. To dole mu kula da wannan. Ya kamata kuma a ce mun gyaran ya fara daga kanmu. Duk wanda zai ɓata rai, kai gidana ne, kai ma kar ka yi ƙoƙari kar ka dinga shiga gidan wani ba tare da izinin sa, tunda Allah ne ya hana. To in malami ko wani mutumi ya ce gidana ne ba na so a shiga sai da izini, don Allah, don Allah a yi haƙuri. Kar ka ji wani haushi ka ce malamin nan ka duba don ya samu abin duniya ko don kaza. A'a, ba shi ba ne fa yayi umarni, Allah ne. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu, muhallu shahid, wa tusallimu ala ahliha. Ta na biyu, sallama yana tsokano soyayya tsakanin mutane. Annabi sallama yake cewa wala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Mun karanta a mi'atu hadis ko? Sai ce afshu salama bainakum. Hadisin ya fito. Na uku, sallama kawai fa assalamu alaikum yana tsokano shiga gidan aljanna. Ka ji garabasa. Annabi sallama yake cewa ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas afshu salam wa at'imu at'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Ka duba saja'i. Yace saja'i shine karkare magana da harafi guda. Afshu salam wa at'imu at'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. To duk wanda ke so ya shiga gidan aljanna lami lafiya cikin aminci, malam ka dinga sallama. Assalamu alaikum. Yawwa. Annaha kuma sallama tana daga cikin mafi kyawun hali a wajen musulmai. An tabbaya annabi sallama wani musulunci ne yafi alkhairi, sai annabi ce ciyarwa, sallama wa wanda ka sani da wanda baka san shi ba. In ka ga mutum assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Yace wannan shine mafi alkhairin musulunci. Sannan yana ƙara wa mutum lada. Annabi sallama yake cewa idan ɗayan ku ya zo majalisi, farkon abin da zai fara da shi, sai sa in na shiga aji su Malam Khalid suke min dariya. In nace alhamdulillah na yi muqaddima, a ƙarshe sai in ce amma qablu fassalamu alaikum, saboda shi ya kamata in fara da shi, ba wani amma ba. To wannan ya ce Annabi sallama ya ce in ka je ka fara da sallama, in ka zo tafiya ka karkare da sallama. Yace na farkon ba tafi na biyun ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na takwas, sallama, kawai sallama kwaikwayon Annabi Muhammad ne sallama. Tana kawar da girman kai, ba ɗan kaɗan ba. In kana ji a jikinka cewa akwai wani girman kai da ke damunka, to wallahi ina faɗa maka maganin girman kai number one shine sallama. Ka dinga sallama wa mutane, ko wai kai ne gwamna, assalamu alaikum, haɓa ka tura wani, ka ruguza wani abin da ake maka tunani. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan sallama. Allah ka sa mu cikin sallama. Allah ka sa muna cikin waɗanda ranar alkiyama za su yi sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na yi nawa. Arabiya jiya yawa ai na ka daga hannu shek da ka zo ka mana ne. Oh. Malam Sadam ya ƙi zuwa saboda ya san zan iya tambayar shi. To aka dawo kalla gashi kuma kai ka zauna wajen Malam Sadam, zo ka mana larabci. Yawwa, bari mu ji lugga. Na. Ka manta ne ko baka zo jiya ba ne? Bismillah.
أذهب إلى المسجد.
Kana ji? Bai bai ji. Da muryar maza.
أذهب إلى المسجد الإمام التجاني يوم الاثنين، يوم الثلاثاء صباحا. التقيت إمام صغير.
To.
درست قرآنا وتفسيرا وعربية.
To, bari Fahimtu jayyida.
فهمته جيدا.
Bari mu ji na wani. Sheikh, tafaddal. بصوت مرتفع حتى ولو من مكانك، ارفع صوتك وأخبرنا ما طلبنا أن تكتبوا باللغة العربية. تفضل. أها. Bari mu ji na wani sai mu haɗa da naka. Ba komai, ɗauki takardanka. To, ka ce azhabu, ya ce zahabtu. Bari mu ga waye mai gaskiya. Aha.
ذهبت إلى مسجد الإمام التجاني يوم الثلاثاء.
To, yawmun salasa.
لقيت مالا صغير.
To, laqitu malam sagir.
ودرست القرآن وفهمته جدا.
To, ina shan luga. Nan fa. Sheikh, tafaddal.
أذهب إلى مسجد الشيخ تجاني يوم الثلاثاء صباحا. ولقيت أستاذ صغير. ودرست القرآن تفسيرا والعربية وفهمت جيدا.
To. Sheikh, to bismillah.
اسمي عبد العزيز شعيب شنجر. ذهب إلى المسجد المعلم تجاني سبونتو يوم الأربعاء.
To.
يوم الأربعاء بصباح.
To.
ويوجد معلم الصغير. ودرست القرآن وتفسير والعربية وفهمت جيدا.
Ai, ka gama. Ka gama. Fahimta jayidan. To. Ah, ga wani can.
ذهبت إلى مسجد الشيخ أحمد تجاني يوم الثلاثاء صباحا. لقيت بالشيخ سمير. درست القرآن الكريم والتفسير والعربية وفهمتها والحمد لله.
Har yanzu dai akwai ɗan gyara. Yawwa, daga can.
ذهبت إلى مسجد الشيخ تجاني
Mhm.
صباحا ولقيت الشيخ صغير. درست القرآن الكريم والتفسير اللغة العربية. فهمت الدرس جيدا.
To, da wani ɗan fitili, bari mu ji larabcinka. Ko larabcin babba ne. A zamfari, shiru.
ذهبت إلى مسجد الشيخ تجاني يوم الثلاثاء.
Wallahi naka yayi min kyau.
قابلت الشيخ صغير.
Kai, tashi kai, zo, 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 kai, babban ƙarami ne wannan, zo, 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 zo. Yi mu ji, yi mu ji.
قابلت الشيخ صغير.
Sake daga farko amma da sauti mai ƙarfi.
ذهبت إلى مسجد الشيخ تجاني يوم الثلاثاء. قابلت الشيخ صغير في صلاة الصبح. درست القرآن الكريم والتفسير ولغة العربية واستفدت كثيرا والحمد لله.
Mumtaz, duk da ƙarshen akwai matsala. Ma masha Allah. Muntalaqun, mumtazun, qayyimun, salisun, maimunun, raqraqun, dayyashun. Allah ya albarka. Karatunmu na yau a dunkule a gurguje. Jiya an sake ƙwace na. Na'am. Muka ce wannan farawar da muka yi, ka fara magana da larabci ko da za a ji kuskure, ka sa wa ranka cewa na yi ne don a ji kuskuren a gyara min, to ka wuce wajen. Jigangan ma in ka ga mutum yana gefenka, kawai ka bugo, kamar wani a wajenmu. Kawai larabawan nan sun zo daga waje, lokacin an yi ɗan shuka a cikin masallaci. An yi shuka, suka zo suna kallo, sai kawai ya gana su yi wa balarabe larabci, sai ya ce mishi, ya akhi, taɓallu Masar ƙasar tamar masuna afi. Ya ce taɓallu Masar ƙasar tamar masuna afi. Kun san abin da yake nufi? Wai in ɓalla maka masaran ka gasa ne? Ka murmusa ka afa. Ko aka shi ma ya zo sai an koya mishi larabci. To duk yadda za ka yi, ka yi larabcin, kar ka yi shiru. In ka yi shiru, sunanka mayyitun. In ka yi magana, to sunanka hayyun. In dai a larabci ne. Shi babu man kana yu'minu billahi, kamar yadda muka faɗa jiya. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyatakallam bil arabiyya aw liyasmut. A'a, falyatakallam bil arabiyya aw liyatakallam ne kawai. Kai ne kawai ko kai. Yawwa. Muka ce, kaifa yahfazu talibu hadhihi al mufradat? Yaya za a yi ɗalibi ya haddace waɗannan mufradat? Abinda muka yi a baya duka ya zamto in an tambaye ka suna kusa. To, kullum ka dinga sa wa kanka cewa zan riƙe kalma 10. Riƙewan yahfazu ashra kalimatin yawmiyan. In ka riƙe, in ka ga dama ka fito ƙofar gida, ka yi haka, ka ce masallaci masjidun. Gidan Malam Zaidu. Malam wani ai da kai nake. Gidan Malam Zaidu sai ka ce kitabun. Eh, ka sa mai suna kitabun. Saboda yau inda da ka samu wani a nan ya san sunan mutum 20. Ya kai ya riƙe. Yau da gobe ne. To ka riƙe gidan wane sunan shi kaza, gidan wane ka sa musu suna yau. In hakan zai baka wahala, ka koya wa yara biyar kalmomi bibbiyu. In yaranka uku ne, ka koya musu kalmomi huɗu huɗu, ka samu 12. Ka ce kai ka riƙe min kitabun, ƙalamun, baitun, saburatun, kai ka riƙe musu. In ka riƙe, kana da minti. Minti fa minti zai zo maka da su, baka san wa kai suke karatun ba. In ya zo, kai ya sunanka, kai me nace ka riƙe? Kar ka riƙe abin karatu, kawai ka bar su maimaita maka. Ka ce tsaya ka maimaita sau biyar, kar ka karanta, istima kawai. Ka saurara, in ana faɗa yana faɗa, zai ce maka kitabun, baitun, qalamun, saburatun, kitabun, baitun, qalamun, saburatun. In Allah ya yarda in kai wa yara uku, to ba sai ka je ka sha wahala kana haddacewa ba. Kawai ka koya musu, ka sa su su maimaita maka ka ji, ya isa. Ai duk malaman makarantar hadda sun san Galiban wani lokaci tilawan da yara suke yi shine ƙara musu ƙarfin tilawan nasu. To tun da haka ne, kai ma ka dinga jin larabcin da kalmomin a bakin wani, zai taimake ka. Abu na biyu, yaktubu bi kulli kalimatin jumlatin wahida. In kana so su zauna, to ka ɗauki kowace kalma, wadda shi nake so yau mu yi. Kowace kalma in ka santa, to ka sa ta a jumla, sa ta a jumla. Alkitabu, ka san alkitabu? Ta me ya kamata in sa wa alkitabu? Sai ya zamto ban san komai ba banda alkitabun, amma na san ma'ana alkitabu. Me ma'ana alkitabu? Amma na karatu ba ko littafi, amma na karatu. Sai in ce na karanta alkitab. Kai kana gefe na ba, shi bai san na karanta da larabci, amma da Allah akwai wanda bai san na karanta da larabci a nan ba? Jiya mun yi shi ai. In na ce ƙara'a, ya karanta. In ni na karanta, mai zan ce? Sai ka ɗauko kitab ɗinka nan ka yi ta sakin taslam, kar ma a samu matsala, ka yi sukuni wa ƙarshen alkitab ɗin, ka ce ƙara'atul kitab, ka yi fiska, ƙara'atul kitab. An fahimta? Ka dinga ɗauko kalmar kana sa ta a jumla. Jumlar ko baka santa da larabci ba, sa ta a cikin jumla ta Hausa. Saboda yanzu muna cikin magana da ka ji ina so in je wajen aiki, in ɗan nemi excuse. Me excuse ɗin? Kalman turanci me yasa ta shigo? To ta larabci ma ta samu wajen shiga. Haka ake yi kawai, ka dinga shigar da larabcin lami lafiya, kana shigar da ita. In ka nema ka rasa, ka ja layi. Ina so in yi doguwar jumla, in ba da labari. Kai, Allah ya sa ku iya. Ina so a samu lokacin da kowa, akwai littafi mai suna al-mutala'atul awwaliyyan nan. Abin da ya faru fa da littafin, an zo gama primary school ne, sai malamin wannan arabiya sai ya ce wa ɗaliban aji, kowa ya rubuto min ƙaramin labari wanda bai yi ƙasa da rabin shafi ba. Kowa ya rubuto, duka suka rubuto. Kowa ya rubuta sai ya sa sunan shi a ƙasa. To a haka 'yan primary sai gashi sun haɗa labarai da suka gama, sai malamin ya zo ya gyara musu salon littafi. Duk larabcin da kai ba daidai ba, sai malam ya gyara maka. Amma labarin nawa na malam ne? Naka ne. To tunda haka ne, da suka gama sai ya zamto ya sun kai adadin da ya kai a kira shi littafi. Ga labarin wani algurabun nabi, ga labarin wani algurabu wasu, ga labarin wani. To yanzu da mu iya haɗa wa kanmu wannan kashin, kowa ya zo da labari, da ka sha mamaki, da ka sha mamaki. Lillahi alhamdu, akwai waɗanda yanzu haka mun tafi matakin da su har sun fara ba da al'akhbarul yawmiyya. Yanzu wannan satin ma da mu ji labarin abin da ya faru. Ni ban ji ma wani mutumi ya yi fyaɗe wa ‘ya'yansa guda uku ba a ta can wani gari, ambaton sunan garin baya da amfani, a ta can, sai a cikin labaran da muke bayarwa da yaren larabci. To a dinga samun al'akhbarul yawmiyya har mu samu ƙarfin da wata rana a gidan rediyo da zuwa ɗauko a ce Malam Zara zo kamar labari da larabci. Ta'tikum al-akhbar mubasharatan min ida'ati kaza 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 kaza. Wani iya abin da zai je ji kenan. Allah ya gafarta mana. Yukarriru al-kalimati sabahan wa masa'an. Ka maimaita kalmomin nan da safe da yamma. Da safe ka maimaita su da yamma. Ka zamto kamar aku kawai ka ta maimaita su. Ana cewa ka ce qalam, na'am, kitabun, baitun, faslun. Yau da a ce kana so ka gane waye kai, kana hanyar gida da ƙafa, in kaga ka san wani abu, ka ce wa kanka da ka san sunan abubuwa 10. Ka dinga kallon abubuwa a hanya. Me sunan titi? Ok, shari'a. To shikenan, shari'a Games Village. To shi Games Village wai bai da suna ne da larabci. Ka sa ya zamto tahaddi, ya zamto challenge, ka wuce. In ka je ka ga antenna, ka ce to antenna, me suna antenna da Hausa? Ai kun daga da wani farkon ba. To in ka zo ka ce to me sunan kaza, ka ɗora wa kanka, ya sunan kaza, ya sunan kaza. Wallahi a masallacin nan yanzu na san akwai waɗanda ba san sunayen abubuwa da dama ba a cikin masallaci. To ka ɗora wa kanka, in dai na san shi da wani yare, to zan samu shi da wani yare, da yaren larabci. Na uku, na huɗu, yastakhdimuha fil hadisi ma'a zamilin aw muallimihi. Ka dinga amfani da wannan kalmomin kai da abokinka ko da malaminka. Eh, هذه المذكرة، هذه المذكرة Ko ka ce wannan muzakkira hand out ne, amma sai ce wannan muzakkira, to ka wuce. Okay, jawwaluka ko? Okay, kaza ko? Okay, ka dinga sassaka larabcin a ciki kuna magana da abokinka. Duk wanda ke so ya iya larabci sai ya samu abokin da yake so ya iya larabci. In baka samu abokin da ke so ya iya ba, da ka koma da baya sosai. Amma in ka samu wanda yake so ya yi, yau kawai ƙaura ya zo, kai, yana zuwa kawai sai ya gabatar mana da kanshi da yaren larabci. Wanda da baya son shi sai kaji ya dan dosano, saboda ya dan tsokano yaren musulunci. Kawai ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah ya ahlar rabbaniyin, ya ce ismi wane kaza kaza kaza. To ya kamata dai mu makalkala wannan. Yuraji'ul kalimati kulla usbu. In ka tara kalmomi, asusunka na sati ya zamto asusun nan a sati da ka yi muraja'arsa. Menene kalubalen? Yanzu ka san kalmomi 30 ko 50 a sati, sai ka zo a satin sai ka ɗauko ka ce da Allah ka duba, sai ka ce da Allah tambaye ni ga kalmomi 50 da na riƙe a wannan satin. Ran Juma'a da yamma ka ba abokin ka ce ga kalmomi nan, tambaye ni fassarar su duka. Ba sai ka wahala ba, ba sai ka zauna ka yi hadda ba. Kawai da ka je yana ce ma ma'ana rahatun, ka ce tafin hannu. Ma ma'ana sabbabatun, ka ce wannan. Ma ma'ana khinsirun, ka ce a wannan. Ma ma'ana haka zaka ji ana tambayan ka me ma'anan kaza, shi ma kai ya ce maka me ma'anan kaza, a ma ma'ana da larabci. To wannan zai taimake ka. Wa bi hadhihi at-tariqa sayatamakkanu at-talibu khilal shahr wahid. Da wannan hanya ɗalibi a wata ɗaya da ya zamto ya samu imtilaki hasilatin lughawiyyatin jayyida, wato mallakan wasu kalmomi masu yawa kuma masu kyau a yaren larabci, wanda tu'ahiluha lil qira'ati nusus ko li qira'ati nusus al-basita, za ta taimake shi wajen karanta wasu nassoshi masu sauƙi, wa fahimiha da kuma fahimtar su. Thumma yantaqilu ba'da zalika ila at-tawassu', daga nan kuma sai mutum ya harba zuwa ga yalwatawa fil mufradati wat tarakib wal qawaid, na daga wato kalmomi da hada jimloli da kuma sanin ka'idoji. Yanzu mun zo sati mai zuwa sai mu tashi al'adawatul madarasiyya. Ba zan bar ku ku tafi haka kawai ba, sai na makalkala muku aiki. Menene aikin nan? Yawwa, bismillah. Dukkanmu yanzu mun dawo jagorawa, kowa a nan ya koma jago, da ɗan daren Lagos, da ɗan unguwan duhu, da ɗan unguwan haske, duka. Ismi jayyid. Ban ko rubutun da ya fito ba. Kai. Akwai wanda irin su fa irin nawa ne. Jayyid. Dukkanmu mu yi haƙuri mu dawo Muhammadu.
Na'am. Mun dawo.
Allah ya sa duk mu zanto kusa da Annabi Muhammad din.
Amin.
Ismi Muhammad, mu faɗa.
اسمي محمد.
Wulidtu fi madinati Bauchi.
ولدت في مدينة بوتي.
Wa tara'ra'atu.
وترعرعت.
Fiha.
فيها.
Nan ka ce an haife ka a Bauchi. In an haife ka a wajen Bauchi, za ka iya faɗa wulidtu fi madinati Gombe. Wulidtu fi madinati Nan ana maganan kamar state ne.
Gombe.
Wata ra'atu fiha in a Gombe ne, in a wajen Gombe ne wata ra'atu fi madinati Bauchi.
An ji? Tashi, ka tashi. Tara'ra'atu, kana ji ka san sai da rarrafe. Tara'ra'atu, na taso, fi madinati Bauchi. Askunu fi harati, ina zaune a unguwar kaza. Ya fito? To duka musa Jahun, Bauchi, Gombe. Sunana Muhammadu. An haife ni a garin Bauchi. Na tashi a garin Gombe. Ina zaune a unguwar Jahun. Askunu fi harati. Kar dan an haifi, dan kana zaune a unguwar jaki, ka ce ma askunu fi haratil himar. Ko kana zaune a unguwar mahaukata ka ce askunu fi haratil majani. Shi ba bukatan wannan. Sunan unguwa da Hausan zaka faɗa. Mu je to, ismi Muhammad.
اسمي محمد.
Ina ka haife ka?
ولدت في مدينة بوشي.
Na'am?
ولدت في مدينة بوشي. وترعرعت فيها.
Gombe.
وترعرعت في مدينة غومبي.
To ina kake zaune?
أسكن في حارة جاهو.
A dan sake a jere ba tare da ambatona ba. Mu je.
اسمي محمد. ولدت في مدينة بوشي. وترعرعت في مدينة غومبي. أسكن في حارة جاهو.
To, man Jibrin, tashi ka mana naka na gaskiya, banda ƙarya. Zallan gaskiya. Na'am. Walau haka ba. Zaune haka ma.
اسمي جبريل أحمد.
Kaji? Kaji abin da ya ce? Wai bai ji ba.
اسمي جبريل أحمد. ولدت في ولاية بوتشي وترعرعت في ولاية بوتشي. أسكن في حارة باكين كورا.
Kenan. Kar ka ce famu zai. To, thumma, man Sadiq, ashe kana nan? Bismillah. Ina son ji lugga. Yawwa. Wanga ka ji man Sadiq ɗinka. Malam Sadiq ɗinka. Yau sai ka mana larabci. Ai, wajen ka bai.
Allah na ma ɗauko shi ne da ƙarfi.
Lafta mana, kar ka yi shiru. Lafta mana kawai, duk wanda ya ji ya ji. Ayyo Allah, kar ka yi shiru. So da kaɗan baka shiga aljanna. Mu je, mu je. To, askunu fi Federal Lowcost, khalas.
نعم يا شيخ.
Za ka buga? Bismillah. Wai ina also da ne? Na.
اسمي أحمد أبو بكر حسين. ولدت في مدينة نسراوة. وترعرعت في مدينة لافيا. أسكن في ɗanjuma Goje. في حارة ɗanjuma Goje.
Khalas. Ta can fa, wace can layi? Aha, Mala Audu. Na.
اسمي عبد الرحمن محمد.
To gaba ɗaya ma. A shi ne kai ma gari ne. Wato kuna ganin abin hayyinun. Attirarawi, Attirarawi, As-Santralawi, As-Santralawi, Attirarawi.
اسمي عمر عثمان. ولدت في ميدوغوري وترعرعت في حارة بوتي.
Za a buge, za a buge. Mu je.
وترعرعت في مدينة بوتي.
Mumtaz. Ka gani?
أسكن في حارة Federal Lowcost.
Ito. Kowa yana so yi ko? To tunda kowa yana so yayi, kar ka bari yau ka tafi gida baka ɗosana wa abokinka ba. Ya ji waye ma kai, amma da larabci ba. To yanzu kawai ƙaura sai ya shigo, Allah ya sa sai ya ɗauka wannan. Kawai yana zuwa, "Assalamu alaikum ya jama'a. Ismi Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Wulidtu fi qaryati Duguri." Haba, daga ina biyo kan. Allah ya gafarta mana. Insha Allah ta'ala a nan za mu tsaya. Gobe, sati mai zuwa in Allah ya kai mu, ina so don Allah kowa, ku kalla da kyau. Kowa ina so ya zo a shirye tsam.
Da shirin tambaya akan abin da muka yi daga farkon Arabiya na cikin wannan handout din zuwa inda muka tsaya. Saboda tambaya tana faɗawa kan kowa. Kar a ɗaga ka a samu akasi. In kana ji wa ranka cewa don ban ba da amsa ba komai, to yana akwai abin kunya. Ka ji a jikinka na damu, an tambaye ni ban ba da amsa ba, na damu, to za ka fi iyawa. Amma an tambaye ka yaya jarabawan, ka ce ai Musa ma ya faɗi. Ta kai ya naka, ka ce ina wannan Isan da kake labarin mai ƙoƙarin nan, shi ma ya faɗi. To kaga kuwa ba zuciya. Yawwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 128. Insha Allah.